بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya bisa ba mu lafiya da rayuwa da muka iso wannan lokaci, bisa abin da muke magana tun jiya kamar wannan lokacin da kuma asuba. Mun yi ta maganganu ne akan abin da ya shafi ta'addanci, ita ce takardar farko da muka gabatar, kuma mun faɗi tarihi na ta'addancin da yadda ya taso. Kusan za mu iya cewa tun kafuwar duniya wannan abun yake tafiya, sai dai kawai yana canja salo ne na rigunansa. Amma in an duba za a ga cewa ya fara tun daga kan 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, wanda wannan lamarin ya faru a wancan lokaci, ya gangaro bisa annabawa da dama, kuma har ya taho zuwa lokacin da kafiran Makka suka yi irin wannan ta'addadin a kan wasu sahabbai da shishigi da kuma dai abubuwa marasa daɗi, wanda wasu daga ciki ma mubashirina ne bil janna, an yi ta'addanci a kansu, an kashe su. Irin Umar yana ciki, irin Sayyidina Usman shi ma yana ciki, irin Sayyidina Ali, wanda duka wasu ne suka yi ta'adda suka kashe su saboda wannan hanya ko wannan tafarki. Mun ambaci abubuwa da asuba cewa musulunci bari'un ne, ya barranta da irin wannan aikin. Hasali yadda muka kalli irin yadda wanda ya shar'anta addini yake tausayin abin da ya shar'anta ma addinin a kansa, su ne al'umma, mutane bayansa kenan. Shi Allah mun faɗi abubuwan da suka shafi kaɗan daga cikin irin tausayinsa ga bayi. Sannan kuma musuluncin mun kalle shi da yadda ya zo don ya wargaza wani mummunan tsari da aka gada a jahiliya na farautar ɗan adam da kashe shi da ta'addanci a kansa. Musulunci ya zo da hani akan waɗannan al'amura. Sannan kuma muka kalli rahama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda yake da tausayi da rangwanta ma al'umma. Hatta manzon Allah yana sallah, wanda bauta ce ba kusan ba wanda ya kai ta cikin bauta ma Allah da abubuwa na addini. Amma duk da haka manzon Allah yakan yanke wannan don tausaya ma yara ƙanana da tausayi irin nasa. Mun dai yi bayanai iri daban-daban waɗanda suka shafi wannan ɓangare. A yau ko kuma a yanzu abin da za mu yi magana a kansa shine mafita daga wannan fitina ta ta'addanci. Wannan mafitar za ta karkasu a gidaje kamar wato guda takwas ko kuma abin da ya fi haka. A kuma duk waɗannan abubuwa ana iya kiransu fitina. Ana fitina ce, ita kuma fitina a jiya mun yi magana cewa in an ambaci abu da fitina, to yakan zama kamar wani abu ne wanda in ka kalle shi za ka ba shi ma'ana ko ka sama masa dalili ko fassarar da za ka yi masa, sai ka ga duk ya wuce wannan. Shi yasa ya zamanto fitinar. Idan ka kalli musifar da aka yi ta yi a irin Borno saboda Boko Haram misali, in ka kalle ta sai ka rasa irin fassarar da za ka bata, sai ga kawai wani abu ne wanda kawai dai a yi ta kashe mutane, a rasar da dukiya, a rasar da yara, a rasar da tsofaffi, a karya tattalin arziki, duka dai ga su nan. Ka rasa menene ma aim ɗin da ake so a cimma. In addini ne ana son ka karɓi la ilaha illallah, ba wannan hanyar ake bi ba. In addini ne ana son cewa a yin arziki ne ana son a samar da arziki, sai ga ba wannan hanyar ake bi ba. Idan kuma ana son a kafa shari'a ce ko gwamnatin musulunci, sai ga nan ma ba hanyar ba ce. Duk yadda ka ɗauko abin za ka ba shi ma'ana da fassara, sai ga kawai fitina ce wadda ta samu al'umma. To za mu fara magana akan fitina, domin lafazin fitina ya shigo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Sannan fitinar ta karkasu zuwa gidaje daban-daban. Ba za mu iya faɗin su ba duka, amma za mu faɗi wasu daga cikin irin yadda fitinar take. Wato Wannan rubutu yana son ya tunatar da mutane karkasuwar fitina da wasa'il na fitina, irin yadda abubuwan da suke yada fitina din, sannan kuma da mafita daga cikin wannan fitina din. Waɗannan su ne abubuwan da za mu yi wato magana a kansu. Da farko za mu ga cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halitta ɗan adam, ya ajiye shi a bayan ƙasa domin ya rayar da ƙasa. Rayar da ƙasa ta hanyar addini, rayar da ƙasa ta hanyar ilmantar da ita, rayar da ita ta hanyar samar da arziki da ci gaban al'umma kamar yadda muka ambata a jiya. Cikin wannan tafiya ne sai ya zamanto alfitna ta tawalat wahida tilwa ukhra, wato fitintunu za ka ga suna ta tasowa tana bibiyar juna. Idan wannan ta zo, sai kuma wata daban ta sake biyowa bayanta da wata rigar ta daban. Shekarun baya zuwa 4 ko 5 a nan baya ko 6, za a iya cewa babbar fitinar ita ce duk inda aka samu wani guri a dasa masa bam a ragargaza gurin. Tsoro ya kama mutane. Wannan ya haifar da wasu al'amura a cikin al'umma, tattalin arzikinta ya karye ita ƙasar ko yankin da abin da yake faruwa a wannan. Aka samu mata da suka rasa mazaje, aka samu 'ya'ya da suka rasa ubanni, aka samu wasu jama'a da suka rasa danginsu. To wannan ba ƙaramar fitina ba ce wadda ta zo ta gallabi wannan yankin. To wannan salon shi ma ya zo ya dakata a ɗan waɗannan shekaru. So fitinar tana bin juna, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, haka take tafiya, kuma sai dai ta canza riga. Daga nan aka zo yanzu an shiga wata musifa ta kidnappers, wadda kuma ɗan adam ake sata. Da ɗan adam duk inda ya zauna abin da yake ƙoƙari shine ya tsare kayansa, ba shi karan kansa ba, don baya jin cewa za a iya satarsa. Kamar yanzu an kai matsayin da shi karan kansa ɗan adam ɗin satarsa ake, kuma ana fashinsa. Yadda da ake tsare hanya a karɓi kuɗin mutane, ta yanzu za a iya tsare hanya don a fafci ɗan adam ko a mota shi, ko kuma a cire shi a motar a sa shi cikin daji, a je a ajiye shi, a yi amfani da wani abu na a gaya ma 'yan uwansa cewa yana hannun wasu mutane masu hali iri kaza. Waɗannan mutane in kuna son ɗan uwanku ku ba da kuɗi kaza. To kaga yanzu wannan abun ya canza. Nan gaba kaɗan kuma ba a san wani irin salo ne zai sake fitowa ba idan ba a ɗauki mataki ba. Wannan fitina ita ce take bin juna da bayan juna. Wa zabati shuhada, wato shubuhat fi shahawat. Mutane suka narke cikin abin da ya zamanto shubuha, wato duk abin da ya rikirkice ka rasa gabansa sai mutane su shiga ciki, shikenan sai abubuwa su tafi. Wannan yana faruwa dan sha'awa. Ya zamanto mutumin banza yana da kima sama da mutumin kirki. Saboda za ka ga in an kama ɗan adam, masu girma ne da mutuntaka suke iya ba da haƙuri da rarrashin mutumin banza akan a sako ɗan uwansu. Haka tafiyar take tafiya. Hatta tamanna al-mu'min al-mukhlis an yakuna tahta thara khairan lahu min fawqiha. Kusan muna gab, Allah ya tsare, muna gab da cewa mumini ya yi kusa ya fara buri, ko ma wasu daga cikin muminai sun fara wannan burin. Tahta sara khairan lahu min fawqiha, ƙarƙashin ƙasa ya fi masa alheri sama da ƙasar. Ma'ana ka mutu ka shiga cikin ƙarƙashin ƙasa ya kusa ya fi maka alheri sama da rayuwa a bayan ƙasa. Domin kana ji kana kallo ɗan uwanka za a kama kuma ana neman kuɗi a kansa. Babban bala'i ma ya kai matsayin da wai har akan samu iyayen gida masu jari cikin wannan harkar, waɗanda suke da jarin cewa in ka sato mutum ni kuma zan sara a hannunka yadda ake sarin akuya ko yadda ake sarin kaya mutum ya ci riba. So zan baka misali miliyan 1, ni kuma zan neme su da sai sun biya miliyan 2 ko 3.
Bar ɗan adam a hannun mutum a haka, kuma babu wani abu na kunya, ƙiri-ƙiri ake wannan abubuwa. Shi wanda ake abun a kansa, a gabansa ake, kuma da 'yan uwansa ake buga waya ana magana da 'yan uwansa, yana ji ana cewa ko dai su kawo kuɗi ko kuma a halakar da shi. Wannan ita ce ƙasa, wannan shine halin da muka samu kanmu a yanzu. So ana gab da cewa lalle ne mumini bawan Allah zai fara da'awar cewa ya kamata ya mutu yana ƙarƙashin ƙasa da ganin irin wannan fitina. Kuma manzon Allah ya faɗi hakan, yana cewa yayin da adalci aka rasa shi kaf a bayan ƙasa, to ƙarƙashin ƙasa shine ya fi alheri. Yayin da adalci kuma ya bayyana a bayan ƙasa, to saman ƙasa shine ya fi ma al'umma alheri. Saboda haka ana gab da cewa mumini haƙiƙa wato ya kai kusa da ya fara da'awar cewa ya kamata ya zamanto yana ƙarƙashin ƙasa saboda fitina, domin za ta shafi imani, za ta shafi addini, za ta shafi tattalin arziki. To kuma dama idan ka rasa addini, ka rasa imani, ai kusan rayuwa ba ta da amfani. Abin da yake rayar da ɗan adam shine ya yi imani da Allah, ya bauta ma Allah. Yasa Ubangiji ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, zan rayar da su rayuwa wacce take mai daɗi, kuma rayuwa wacce take ingantacciya wanda za su amfanar. Waɗannan fitintunu da suke faruwa a haka, ta yaya za a yi a fita daga cikinsu? Kaifa na ta'amal ma'al fitan? Wace irin mu'amala ce za mu yi tare da wannan fitina ɗin? Asa an yakuna saddan mani'an lil alam. Wala Allah akwai tsammani in Allah ya ga dama wannan ƙofa za ta toshe ga waɗanda suke yin ta. Ba mu cire tsammani akan wannan, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hana mumini ya ɗebe ƙauna kwata-kwata. Saboda haka akwai tsammanin cewa al'umma gaba ɗayanta, da wacce take musulma da wacce take ba musulma ba, akwai tsammanin kila wannan ƙofa mummuna Allah zai kawo sanadiyar rufe ta wata wala Allah. وقد حثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على المبادرة والتزود بالأعمال الصالحة قبل حلول الفتن. Abinda manzon Allah ya kwadaitar da wannan al'umma shine ta rinka yin gaggawa wajen aiki nagartacce. Wannan shi ma kuma za ka ga cewa a cikin al'umma ɗin ba kowa ne yake iya aikata aiki nagartaccen ba. Amma manzo Allah ya ce idan fitina tana gab da ta faru kuma an gane alamunta, to a gaggauta aiki nagari, kowa ya sa kansa ya gaggawar aiki nagari, domin wannan shi ne yake maganin fitina duka. Manzo Allah ya kalli kafirai a Badar, sun ninka sahabbai yawa, kuma dukkan masu imani sun biyo annabi, wanda waɗannan kafiran akwai barazanar za su iya halakar da waɗannan sahabban. Manzo Allah badara ila sala, tun kafin a fara yaƙin sai ya alwala, ya fuskanci Allah, sai ya fara sallah. Ya sallaci rakawai guda biyu masu tsayi, ya daga hannunsa ya fara gaya ma Ubangiji cewa, ya Allah, idan ka bari aka halakar da waɗannan sahabbai, to a yankin ƙasar Makka babu masu bauta maka, duk sun kare, dukkan sun tafi gaba ɗaya. Fitina ce ƙasa ta rayu babu addini, kuma fitina ce ƙasa ta rayu babu dokokin Allah. Fitina ce ƙasa ta zamanto ba a yi ma biyayyar Allah a zauna, ba za a samu abin da ake buƙata ba. Da haka manzo Allah ya gaggauta yin aikin sallah, ya kuma ɗaga hannu yana ta yin addu'a, har Sayyidina Abubakar mayafinsa ya faɗi ta baya. Sayyidina Abubakar ya zo ya ɗaga yana lulluɓa mishi yana cewa, ka yi haƙuri ya manzon Allah, ka yi haƙuri ya Rasulallah, Allah ya ji abin da duk kake faɗi, ka yi haƙuri, addu'a ta isa haka. Allah ya amsa masa saboda ya magance fitinar, ya ba shi gudunmawar mala'iku guda 3,000. To mala'ika guda ɗaya ma ya isa duniya, amma 3,000 Allah ya ba shi saboda wannan ittisali, ya buga ya yi communication da Ubangiji akan matsalar da ta faru. Wannan ya zamanto kafi ko kuma mabudi wanda manzo Allah yake cewa ku gaggauta aiki in kun hangi fitina. To yau idan ka duba za ka ga cewa aksarinmu Duk wanda fitinar ta dame shi a majalisa, a wurin zama, a kasuwanni, a ofisoshi, a duk inda ake, idan aka zauna aka yi magana, aka tattauna matsalar, aka hangi musifar ta kai inda ta kai, in za a watse kowa abin da yake cewa sai addu'a. Wannan shine sararmu, kuma ba mai tsugunawa ya yi addu'ar. Wannan dai ita ce maganar, sai addu'a. Kuma kowa ya shiga gidansa da wuya ya yi addu'ar, amma dai kullum maganar mu shine sai me? Sai addu'a. To manzon Allah da gaske ke yi, ya ce ku yi guzuri, ku gaggauta zuwa ga ayyuka nagartattu kafin wannan mutuwar ko kafin wannan musifar ta zo. Domin ita fitina ba ta iya samun fassaruwa ka ba ta fassara kai tsaye saboda fitinar abu. Nassin Qur'ani ya faɗi wannan cikin Suratul An'am aya ta 158. Ubangiji yake cewa yawma ya'ti ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Wannan aya ta zo akan maganar tashin alkiyama, tare da cewa masu tafsiri da dama sun tafi akan cewa ana magana ne a ranar da ko lokacin da rana za ta fito ta yamma. Duk wata rai da take yin imani kafin fitowar wannan ranar, in dai ranar ta fito a wannan ranar take imani, to imanin ba zai mata amfani ba. Mahallin shahi kawai da muka kawo wannan shine faɗin Annabi da ya ce ku gaggauta yin ayyuka nagartattu da guzurin aiki nagartacce da addu'o'i idan kun kalli fitina. Kenan wannan shine zai baka damar idan fitinar ta zo, ko Allah ya kawar da ita ko kuma ya baka cin nasara a ciki. Haka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Muslim ya ruwaito shi, Aba Huraira yana ruwaitowa daga manzo Allah yana cewa manzo Allah ya ce badiru bil a'mali fitnan ka qat'il layli muslim yasbahu ar-rajul mu'minan wa yamsi kafiran ko wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Manzon Allah ya ce ku yi gudu, ku yi gaggawa zuwa ga aikata ayyuka nagari. Fitina za ta same ku ta lulluɓe ku, duhunta ya kai duhun dare, baƙin ƙirin take, kamar baƙin duhun dare haka fitinar take. Malamai suka ce saboda in ta zo duhu ne zai rufe duniya? A'a, wai ma'anar, in ji wasu malaman suka ce, ai shi duhu idan allurar ka ta faɗi da wuya ka ganta, ko idan abun ka ya faɗi da wuya ka ganta, ka gano inda abun yake. So fitinar idan ta zo duhunta ya kai ba za ka iya gane ina ne inda ta sa gaba ba saboda duhunta. Ba wai dan rana za ta shafe ba, ba kuma dan hasken wutar lantarki zai tafi ba. Sai dai kawai a cikin fitinar zai zama gane abun yadda yake zai zama da wahala saboda girman fitina din da shubuhar da take ciki da irin rikita-rikitar da take cikin wannan fitina. Manzon Allah ya ce mutum zai wayi gari da asuba mumini ne shi a cikin irin wannan fitinar. Da asuba shi mumini ne, an yi sallar asuba da shi mumini, amma idan yamma ta zo zai zama kafiri saboda rikicin wannan fitinar. Sannan zai iya kaiwa da yamma shi mumini ne, amma kafin gari ya waye ya kafirta saboda fitinar yadda take. Manzo Allah ya ce mutum zai sayar da addininsa da urular duniya. Ma'ana zai zaɓi duniya ya sayar da addini, ya karɓi kuɗin addinin, ya ci kuɗin kuma ya fasa addinin saboda ya kafirce ma Allah. Allah kaɗai muke roƙo ya buɗa mana ƙofar rahama da fahimta. Wannan gabatarwa ce, amma yanzu za mu yi magana akan definition na fitina. Mecece fitina? Ta'ariful fitna, wato abinda ake nufi da fitina, malamai suka ce al-ikhtibar aw al-ibtila aw al-imtihan. Waɗannan kalmomi ne guda uku amma mutaradifat fil ma'ana, wana suna komawa akan ma'anan abu ɗaya ne. Ikhtibar shine jarrabawa, ibtila shi ma jarrabawa ne, imtihan shi ma jarrabawa ne. Amma saboda larabcin kawai yana da fasahar magana shi yasa ya jera maganganu, amma duk abu ɗaya yake da magana. Ma'ana kenan fitina abinda ake nufi da ita shine a jarrabi al'umma da wata musifa, ko dai musifar tafi ƙarfinsu ta kakkashe wanda za ta kashe, ko kuma ta kasa fin ƙarfinsu ta zamanto cewa an yi maganinta. Ɗayan biyu zai iya faruwa.
Wal fitnatu tustakhdam fi siyaqin ukhra. Amma fitina ana iya ambatonta kuma akan wasu lafuza na daban wanda ba wannan ba. Daga cikin irin abun da za a ambaci fitina, al-kufr, kafirci shi ma fitina ce. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitinar kafirci ta fi ma fitinar wato a kashe ka kana da imani. Aw shirk, ana irin kiran cewa shirka ita kanta fitina ce. Awil junun, ana iya kiran ma hauka ita ma fitina ce wanda ta samu dan adam a jikinsa. Awil azab, wato ko kuma azaba ta riski mutane, duk waɗannan ana kiransu da matsayin fitina. Amma dai istilahin shari'a yana cewa alfitna hiya al-ibtila'u halla ala fardin aw al-mujtama fi umuri dinihim aw dunyahum. Idan an ce fitina, to fitina wata jarrabawa ce da take fadawa kan al'umma, ko ta fada akan ɗaiɗaikun mutane, mutum shi kaɗai fitinar ta same shi, ko kuma ta fada akan wasu gungun jama'a ko al'ummar gaba ɗaya, kuma wannan fitinar ta zama akan al'amarin addini ko kuma ta zamanto akan al'amarin gudanar da duniya. To mutane za su jarabtu da wani abu. To wannan shi ake kira fitina. Kuma yanzu idan an kalli wannan fitinar da take dawo mutane ta satar mutane da kidnappers da ta'addanci da wane ne da sauransu, ko dai fitinar ta zo ta shafi addinin da kuke yi, ya zamanto duk inda musulmi ya gifta a rinka cewa ga sunan, saboda fitinar wasu ta shafi wasu, ko kuma ya zamanto akan al'amarin duniya ne fitinar ta zo ta sawa mutane, kamar yadda za mu samu a gaba. Shi yasa Alƙur'ani ya yi istidlali akan tada fitina, ya yi hani akan ta, kuma ya ja hankalin masu imani. A cikin Suratul Anfal aya ta 25, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab. Ubangiji ya ce ku ji tsoron fitina wanda idan ta taso, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba za ta samu waɗanda suka yi zalunci ba daga cikinku a keɓance. Fitinar Boko Haram misali, ba waɗanda suka yi zalunci kaɗai take samu, ta shafi jaririn da an haife shi ma yanzu, ta shafi mara lafiya yana kwance a asibiti, ta shafi wanda haka kawai yake tafiya akan hanya, ta shafi wanda shi bai san ma komai ba, ta shafi musulmi, ta shafi wanda ba musulmi ba. Wannan ita ce ba ta iya keɓantar da azzalumi ta yi maganinsa shi kaɗai, takan shigar da al'umma ne gaba ɗaya. Ubangiji ya ce ku sani lallai Allah yana da tsananin hukuma. A cikin wannan zai azabtar da waɗanda ya ga dama gobe kiyama saboda su suka tada wannan al'amari. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon tsira yana neman tsari daga fitina. Ya zo cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Aisha take ba da labari, matar manzon Allah, annahu kana yasta'izu min alfitna dubra kulli salati. Dukkan sallar da manzon Allah yayi sai ya roki Allah, Allah ya tsare shi daga fitina. Wace irin fitina? Hadisin ya ci gaba da cewa, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u fi salah, ya kasance yana addu'a a cikin sallah yana cewa: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal wa a'udhu bika min fitnatil mahya wa fitnatil mamat. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Allah, ina nema ka tsare ni tsari daga wajenka daga azabar kabari. Wanda azabar kabari nau'i ne na fitinar dan adam da za a jarabce shi cikin kabarinsa. Kuma abubuwa da suke faruwa cikin kabari ba ka iya ba da labari, ba wani wanda zai karɓo wannan labari, kai ne kaɗai kake jin fitinar da kake ciki a cikin kabari. Allah ka tsare mu. Wa a'udhu bika min fitnatil masihid Dajjal. Kuma ya Allah, ina neman ka tsare ni daga fitinar masihid Dajjal, wato dujal mai shafa, yana shafan mutane da bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wani hadisin yana cewa dukkan annabawa da suka gabace ni, babu wani annabin da ya zo duniya face sai ya roƙa ma al'ummarsa tsari daga fitinar dujal. Domin fitinar dujal har mutumin da yake cikin kabari sai ta same shi, sai dai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare. Yana cikin kabari amma fitinar dujal za ta iya samun mutum.
Sannan manzo Allah ya ce wa a'udhu bika min fitnatil mahaya, ina neman ka tsare ya Allah, ka tsare ni daga fitinar rayuwa. Rayuwa akwai fitina cikinsa, saboda Ubangiji ya ce waje Allah ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashin ku da sashi ya zamanto akwai fitinar jarrabawa iri daban-daban. Wannan ko ba akan aikin ta'addanci ba, a rayuwar mu haka fitina ce. Matarka ta fitine ka, ‘ya'yanka su fitine ka, ko kuma kai ka fitini ‘ya'yanka, ko kuma ka fitini matarka. Saboda wato dukkan abin da zai zo na jarrabawa zai iya zamantowa fitina. Sannan ya ce wa fitnatul mamat, ka tsare ni daga fitinar mutuwa. Domin fitina a mutuwa shine ka gama aiki kaf a wannan duniya, amma ranar mutuwa ka mutu ba imani. Wannan fitina ce a cikin mutuwa. Shi yasa akhiru lahaza ƙarshe ne wanda yake da hatsari, domin khairul amali khawatimuha, mafifitan ayyuka su ne in cikawa. Ana da buƙatar ka cika da kyakkyawa. Shi yasa manzon Allah yake wannan addu'ar a cikin sallah, yana neman Allah ya tsare shi daga fitinar mutuwa, domin ita ce lahazar da ɗan adam zai zo ya cika ba da imani ba. Kamar yadda wani hadisin yake cewa ɗayan ku zai yi ta aiki, aikin 'yan aljanna, sai abin da ya rage masa zira'i sai ya zo ya mummunan cikawa. Subhanallah, Allah ka tsare mu. Haka kuma ɗayan ku zai yi ta aiki mummuna, amma sai ya kasance tsakaninsa da shiga wutar zira'i ne, sai ya kyakkyawan aiki ya cika, saboda khairul amal khawatimuha. To wannan nassin Qur'ani ya nuna mu ji tsoron fitina, nassin hadisan manzon Allah sun nuna a nemi tsari da fitina. Wannan kuma abin da kowa ya kamata ya zamanto yana yin sa kenan. Aqsamul fitna, fitina ta karkasu gida kamar guda biyu, za mu ambace su. Alfitnatu tanqasimu ila qismain, malamai suka ce fitina ta karkasu zuwa gida biyu. Fitina ta farko fitnatu diniya, wato ita ce fitinar addini, wanda kuma daga can ne wannan fitina ta taso. Fitina ta addini, wasu mutane su fandare su yi nassoshin Qur'ani wata irin fassara, kuma su shiga aiki akan ra'ayinsu wanda bai yi kama ko kuma bai dace da abin da ya zo na magabata ba. Wannan kuwa shine abin da ya faru. Fitina ce wanda wasu suka kalle ta ko kuma suka kalli nusus na Alkur'ani suka yi musu fassara wanda ba su da madogara, ba su da malaman da suka ɗora musu gindi akan wannan matsalar. To wannan fitina ce ta addini. Ita ruruwarta ya fi komai zama bala'i, domin mai yin ta ko ba shi da gaskiya to yana alakanta ta da imani. Shi kuma imani yana sa ɗan adam ya sadaukar da rayuwarsa akan wannan abun da ya imani da shi. Wannan shi yasa fitinar addini idan ta zo to takan fi komai zama fitina a cikin al'umma, saboda mai yinta ko za ka kashe shi zai ce zai yi wannan aikin, saboda yana ganin shahada zai, ko da ko akan kuskure yake. Wannan ita ce babbar matsalarsa, saboda shi imani wani abu ne wanda yake ingiza ɗan adam zuwa ga cewa zai samu shahada kuma zai samu zuwa shigewa cikin gidan aljanna, don haka zai yi dukkan abin da zai yi. To wannan tafi komai, ita ce tafi matsala. Shi yasa malai ce hiyal ibtila'u min Allah, irin wannan jarrabawa ce da fitinar take zuwa daga wajen Allah, khasatan lil muslim. Wani lokacin ta zamanto ta keɓantu da musulmai, saboda fitinar kila ta taso, waɗanda suka taso da ita wasu ne suke kallon wasu daga cikin musulmai suna abin da ba su dace ba, bari su yaƙe su, bari su afka musu. Dunal kafir, wani lokacin sai gabata shafan kafiri idan fitinar addini ta taso, amma wani lokacin takan game. Shi yasa ma da ya ce fa yaktabirahu bi hululil musiba alayhi min tilqa'i nafsihi aw an tariqil adu, in kana al muslim bi qawli aw fi'lihi muqinan fayaziduhu imanan wa sharafan. Yace wannan za ta iya shafa ta zamanto cewa a jarabci mutum da irin wannan ta hanyar saukowar wata musifa da hannunsa ko da abin da yake ganin ya yi masa tawili kuma ya gamsu da shi akan wannan fassarar, tare da cewa ba shi da magoya baya akan wannan fassarar. Ma'anar wannan shine, wal'alla wasu ba za su gane abin da ake nufi ba. Ƙur'ani ya sauko da harshen Larabci. Duk Larabawa da suke da Larabcin ba sa iya fahimtar ma'anar Alƙur'ani sai in manzon Allah ya musu bayani. Haka kuma sahabbai ana karɓar tafsiri daga wajensu, Haka kuma tabi'ai ana karɓar maganganunsu. Haka nan waɗanda suka yi zurfi, suke da wasu wadata ta ilimi, to su suke iya fassara lafuzza da suka zo, wanda kuma za su ɗora mutane akan gaskiyar abubuwa. Kamar yanzu idan wani abu ya faru a ƙasa, za a ga cewa in rigima ta taso a constitution misali, sai a ce to a tattara masana shari'a su yi fassara akan wannan dokar. Ko ina jin kamar haka ake. Wannan yana nuna saboda sai an mayar da wannan ma'anar wajen ma'abota ilimi, sannan duk ma'anar da suka bata to ita ce wannan ma'anar. To haka Alƙur'anin yake. Idan ka kalli nassi, dole sai ka koma ga fassarar Annabi ya fassara, sai ka koma ga fassarar sahabbai ya suka yi, ya tabi'ai suka yi, yaya magabata suka yi. To amma masu irin wannan ra'ayin ba su komawa ga ra'ayin kowane ne, kawai sun fahimci Larabci ne, don haka za su yi istinbadin hukunci ma kansu, su yi hukunci kuma su rinka hukunta mutane a kai. Don haka in yayi tunani ya ga kawai abin da ya masa, sai ya ɗauki makami ya kan mutane, saboda ba fassara ce wadda ya gaje ta daga magabata ba. Wannan shine abin da muke nufi cewa wato yakan yi ra'ayin kansa, ko kuma ya zamanto wani lokaci fitinar takan zamanto ne an tariqil adu. Kuna da wata gaba ko kuna da wani abu, wani personal abunsa haka, sai ya ɗauko shi ya mai da shi cikin addini kuma ya maka fassara da wannan fassara. Yana faruwa. Malai ce in kana musliman bi qawlihi aw fi'lihi muqinan, idan ya zamanto kawai ya kasance da maganganunsa da ayyukansa ya sakankance da su, to shikenan zai ginu akan wannan. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana cikin Suratul Ankabut, aya ta 1 zuwa ta 3. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: a hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane tsammani suke kawai za mu ƙyale su don sun ce sun yi imani, ba za mu kawo fitinar jarrabawa ba? Sai an kawo fitina ta jarrabawa. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce mun fitini waɗanda suke kafin su. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Sai da Allah ya fitar da waɗanda suke masu gaskiya, ya fitar da waɗanda suke kuma maƙaryata. A cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani daga hadisin Suhaib wanda Imam Muslim ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, in asabathu sarra shakara fa kana khairan lahu, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lahu. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, shi ma yana kawo shi akan cewa fitina tana iya samun mumini a cikin rayuwarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mamaki ga al'amarin mumini, dukkan al'amarin mumini alheri ne, ba wanda yake samun wannan sai mumini, in ji manzon Allah. Idan wadata ta same shi da walwala da jin daɗi da ibada, sai ya gode ma Allah. Idan ko ta musifa ta same shi ta talauci da kuncin rayuwa da wasu auba, sai ya haƙuri, hakan ɗin sai ya zame masa alheri. Wannan mun kawo shi ne a matsayin wato fitina tana iya shiga kowane ɓangare akan abin da ya shafi addini. To sai fitina ta biyu, ita ce a duniyawiyya, fitina dan abin duniya. Wannan ita ma tashin hankalinta yana da yawa. Shine a nan ma da yake cewa hiya ibtila'un yahillu alal khalq, wata irin jarrabawa ce wanda take faɗowa akan halitta, su ne mutane. In ma fi anfusihim, ko dai fitinar ta zamanto daga karan kansu, au ahlihim, ko kuma fitinar ta zama daga iyalansu suka taso, au amwalihim, ko fitinar ta zama daga dukiyarsu, au buldanihim, ko kuma daga garinsu. Kamar yadda wani lokaci haka kawai sai girgizar ƙasa ta faru, ita ma jarrabawa ce. Ko kuma haka kawai lokaci wata annoba sai ta afku, ko kuma haka kawai lokacin yaƙe-yaƙe sai su afku, ko kuma haka kawai wani lokacin fitina ta talauci da abubuwa sai su afku. Waɗannan duka fitina iri biyu ce. Sai ya ce maratibul fitna, matakan fitina ne. Fitina tana da matakai iri daban-daban. Wa kad qusimatil maratibul fitan ila martabatayn. Martabar fitina ta karkasu gida kashi biyu.
Biyu ne. Akwai abin da ake kira fitnatul khaliq wa fitnatul khalq. Fitinar mahalicci ya jarabci mutum da abu, da kuma fitinar da su halitta da kansu suka jawo makansu. Fitinar da shi mahalicci Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ita ne hiya ibtila'un yahillu bil khalq, wata jarrabawa da take saukowa daga wajen Allah. Haka kawai sai ya kawo tattalin arziki ya kare, mace-macen annoba su faru, komai Allah yana iya yinsa. Wannan daga wajen Allah ne, amma dai za ka same shi da sababi yake faruwa, ba haka kawai Allah Tabaraka wa ta'ala yake afkar da shi. Famata ibtuliyal muslim kana magfiratan li dhunubi. Idan Allah ne ya kawo fitinar jarrabawa, ko ta karyewar arziki, ko ta rashin lafiya, ko ta talauci, ko ta wani abu, Allah ya kawo wannan ya ɗora wa musulmi, ya jarabci musulmi da ita, kana magfiratan li dhunubi, to sai fitinar ta zame masa gafara akan zunubansa idan Allah ne ya kawo ta haka. Wa idza asabatil kafir, idan irin wannan musibar kuma ta shafi kafiri, to kanat iqaban alaihi, hukuba ce wanda Allah yake masa. Nasin Qur'ani ya tabbatar da wannan cikin suratul Shura aya ta 30. Ubangiji ke cewa wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Ubangiji ya ce dukkan abin da ya same ku na daga musifa, fa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannunku yi. Allah yana amfani da hannu wajen aikato tsururo tanto zunubai. Allah sai ce abin da hannunku yi. Duk abin da kuka gani ya same ku saboda wani aiki da kuka yi. Yanzu wannan al'amarin da yake faruwa akwai abin da aka yi ma Allah, shi sa ya bar wannan, amma ba haka kawai ba. Kuma duk da haka Ubangiji ya ce wa ya'fu an kathir, ina ma yafe muku mafi yawa, don da zan kama ku da laifukan ku da ba haka al'amarin yake ba. Wani nasin Qur'ani yana cewa walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala zahriha min dabba. Da Allah zai kama mutane da irin laifukan da suke aikatawa, to da ba za a bar wani mutum ya tafiya a bayan ƙasa ba, da duk Allah zai kashe mutane. Halittar Allah ce da Allah ya halitta yana ƙaunar ta, ya rantsuwa akan ta ce wala kad karramna bani adam. Hakikatan wallahi ni Ubangiji na girmama ɗan adam. Sannan wani ya sace ɗan adam ya kashe ɗan adam, kuma wani ya ɗauki wannan kayan Ubangiji ya rusa shi, ya kashe shi, ya lalata shi. Ginin Allah, abinda Allah ya halitta ya gina shi, wani ya zo ya rusa shi. In banda Allah yana afuwa akan wasu abubuwa da duk zai halakar da mutane. Tunda manzo Allah rantsuwa ya ce ran mumini ya fi daraja, ya fi Ka'aba daraja. Yanzu da za a ce ga mutum biyu misali bisa kaddarawa, wannan ya kashe ɗan adam ne, wannan ya rusa a Ka'aba. In an zo ana tambayar ka wanne zaka ba mu girman laifi? Wanda ya kashe mutum shi ne yake da girman laifi, don ya fi wanda ya rusa Ka'aba. Amma Ka'aba yanzu a ce maka wani ya zo ya kawo mata hari, wani irin cane musulmai ba za su yi ba a duniya. Da yanzu a baku labari kawai a ce to ga wani ya kawo ma Ka'aba hari kuma har ya rusa wani ɓangaren ta, duk musulmi sai hankalinsu ya tashi. To amma me yasa yanzu ake satar dan adam hankalin mutane ba ya tashi? Kuma shi dan adam din ya fi wancan darajar, wato Ka'abar daraja. Wannan babbar musifa ce. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ya'fu an kasir, Allah yana afuwa a mafi rinjaye, a mafi yawan abubuwan da mutane suke aikata. To sai fitina ta biyu, fitnatul khalq, wato fitinar da take shafan halitta. Waccar mun ji Allah yake kawo ta, in ta samu mumini ya gafarta masa zunubansa, in kuma ta samu kafiri to ya zamanto uquba a kansa. Wannan fitina kuma wanda take tasowa daga halittar, wato daga mutane, wa hiya musibatun taqa'u fi ma bainal khalq, ita ce wata musifa da take aukuwa a tsakanin yan adam, a tsakanin halitta. Wa kad takunu an tariqil qatl, wani lokaci fitinar sai ta zo ta kasance akan hanyar kisa, a kashe mutane, a karkashe su, kaga gawawwaki malam kawai an kashe mutane haka, fitina ce. Aw sihr, wani lokaci haka kawai matsafa za su yi abin da suka yi. Yanzu ana ta fama da matsafa ko saboda su ma suna abin nan ɗin mutane. Awil marad, ko kuma wani lokacin cututtuka ce wanda ayyukan mutane su suka yada cututtuka, kamar yadda manzo Allah ya ce zina tana yada cututtuka, tana jawo kuma talauci.
Tana sa a mutu ba imani. Awil ghasab, wani lokaci za ka ga musifar da take tsakanin mutane shine yan fashi. Ana fashin dukiya, yanzu an fara fashin ɗan adam, ana fashin imani ma. Imani ma yanzu ana kwacewa mutane. Awil harik, wani lokaci haka kawai musifar gobara, kawai sai wuta ta rinka tashi. Waɗannan duka musifu ne wanda suke faruwa a tsakanin halitta. Aw isti'ali niranin baina shakhsaini aw al ahli aw duwal, wani lokacin kuma ya zama ƙasa da ƙasa ne fitina take faruwa. Wani lokaci tsakanin mutum da iyali, wani lokacin tsakanin dangi da dangi, wani lokacin tsakanin mutum biyu, sai Allah ya kawo fitina ya jefa a ciki. Wannan duka yana faruwa. Irin wannan fitina ma ya ce wa hiya muqassamatun ila thalathati aqsam, ita kanta ta karkasu gida uku. Kashin farko ita ne fitnatun nasi fi ma bainahum, abin da yake faruwa na fitina a tsakanin mutane, tsakanin su su ya su. Misali, alfitnatu allati taqa'u bainan nasi kathira, fitinar da take faruwa a tsakanin mutane tana da yawa. Minha, wani lokacin alkhusumat, kawai musu, ta da musu, kai da abokin ku ta da musu, ko dan an sha bol ko dan ba a sha bol ba, ta musun tsiya, ai ta rigima. Wani lokaci kaga a filin bol din ma ba za a wange lafiya ba saboda husuma masu husuma. Kana zaune dan fitina, dan bol din yana wata ƙasar duniya, kana kuma ruga masa ashar a nan, wai shi sakare ne, namba 7 bai yi kaza ba, sai ka ruga masa zagi. Wani kuma mabiyinsa shi ma sai ya tayar maka a gurin. Husuma, a tada husuma kawai akan abin da ma ba wani abu ba ne. Wani lokaci wa nafyul mar'u an watanihi, za ka ga cewa fitinar da take faruwa tsakanin mutane shine a kore mutum daga ƙasarsa, a kore mutum daga gidansa. Za ga yanzu 'yan gudun hijira sun yawa, gidajensu aka kore su daga ciki, fitina ce. Kuma duk dalilin wannan musifar ta'addancin, a fitar da wasu daga gidajensu. Ka ga mace da aka santa da kunya da mutunci da sutura da komai, yanzu ta zo ba ta da kowa, daga ita sai yayanta, mijinta ma ya gudu ko an kashe shi, an fitar da su daga gidajensu. Wannan babbar fitina ce. Wata ta haihu akan hanya, wani ya mutu akan hanya, wani ya zo ruwa ne haka zai sauko ya ta buga su, wani rana, saboda fitinar wasu masu fitina. Wannan irin fitinar tana faruwa a tsakanin mutane. Wani lokaci au habsihi fi sijin, kawai wata fitinar sai ta jawo ba ka da laifin komai, amma a kama ka a saka gidan kurkuku, sai ka yi shekara sama da 10, wai sai a gano yanzu ba ka da laifin. Fitina ce, tsautsayi irin wannan. Kama fu'ila bi sayyidina Yusuf alaihi salam, kamar yadda ya faru da Annabi Yusuf. Fitina ce, fitina ce ta same shi har sai da aka kai shi gidan kurkuku. Daga ƙarshe yake cewa rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay. Allah, gidan kurkuku ya fi mun da irin fitinar da ake kira na yayi zina, na ya afka ko ya shiga wani abu daban. Yace gare ya zauna a gidan kurkuku. Fitina ce. Fitina ta biyu a cikin wannan ita ce fitnatu shayatinul jinni wal insi, fitinar aljani da kuma fitinar mutane. Yake cewa hiya taslitu shayatinul jinni alal bashar an tariqil mas. Wani lokaci haka kawai za ka ga fitinar shaidan, fitinar aljani ta samu wani mutum akan hanyar shafa, kenan sai zama to wani biri-biri haka, haka zai ta rayuwa. Min haisu tahwif, wani lokaci a tsoratar da shi, ga mutum ya samu hauka yana ta ihu akan titi, ba mai kula da shi. Wani ita ma fitina ce wanda take samun wasu nau'i daga cikin mutane. Awil isabatu bil junun, ko ma ya zamanto ya sama masa da hauka. Awil marad, ko rashin lafiya. Wa ya hadusu zalika lada niswa akthar. Malai ce mafi yawan waɗanda suka fi samuwa da irin wannan, mata ne suka fi samun shafar aljani. Su kuma akwai dalili, su ma suna samun wannan fitina. Mata da yawa za ka ga aljani ya same su, amma maza da yawa za ka samu ko ɗaya, kafin ka samu namiji wanda aljani ya shafa, sai ka samu mata sama da 10. Akwai dalilai da sabuba da suke jawo waɗannan, wannan da malamai sun yi ta maganganu akan waɗannan sabuban da suka sa mata suke samun wannan. Na farko da akwai ƙillatul ibada, ba kowace mace ce take iya riƙe ibada ba. Don za ka iya ce mata tashi ta yi sallah, amma har ka zo nan ka yi sallah ka koma bata tashi ba. Kuma tana zaune tana abubuwan.
Ba kowace mace ce jinin haila zai same ta ta gama ta wanke shi da wuri, daga ya ɗauke ta ci gaba da ibada. Ba kowace mace ce kuma take iya rufe kanta ba. Duk waɗannan dalilai ne suna bayyana jikinsu, waɗannan duk suna da dalilai. Jaza'iri ya yi ta maganganu a cikin littafinsa na shafar aljani wanda yake yi wa mata. Na uku shine fitnatun nasi lil baha'im. Wani lokacin mutane suna fitinuwa da dabbobinsu. Wa hiya takliful bahima bima la tatiq. Shi ma fitina ce kamar yadda muka ambata jiya. Yana daga cikin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake ma dabbobi. Amma za ka ga yanzu dabbobi ba a ma tausaya musu, kusan kamar azabtar da su ake a irin wannan yankin. Haka za ka ga cewa ana yanka su yadda aka ga dama. Na samu wani sana'arsa ta shanu ne, amma idan aka loda shanu a tirela za a yi Lagos, to sai a rinka sa musu barkono a idanu, ba za su iya bacci ba, ba za su iya kwanciya ba, saboda sun kwantawa za su samu wata. Haka ake azabtar da su. Ya za ka yi da wannan? Fitina ce shi ma ta same shi, ta ya nemi kuɗi kuma yana azabtar da dabbobi. Wannan yana faruwa. Ko kuma ya zamanto adamu it'amiha, ka riƙe dabba ka ki ciyar da ita, au ta'azibiha, ko ka azabtar da ita. Wanda saboda tausayi da annabi yake da shi akan dabbobi, al-islamu rahmatun walau alal hayawan, musulunci rahama ce ko da wato akan dabbobi ne. Shi sa manzo Allah ce in za a kashe su, in za a yanka su, a wasa wuka saboda kada a azabtar da su. Kuma manzon Allah an ce ga wata mata tana bauta ma Allah, amma ta tsare kuliya, bata bar kuliyar ta ci abinci ba, bata ba ta abinci ba. Manzon Allah ya ce hiya finnar, tana cikin wuta. Amma ga wata kuma karuwa ce daga cikin Bani Isra'ila, karuwanci take, ta ga kare yana lallagin ishirwa, ta ba shi ruwa ya sha, aka ce an mata gafara kuma an ba ta aljanna. Ashe kenan hatta akan dabbobi zaka iya shiga wuta, akan dabba kuma zaka iya shiga aljanna. To wannan shine rarrabuwar fitina. To sai asnaful fitna, dangogin fitina din su ma suna faruwa ta wasu hanyoyi daban-daban. Akwai fitinar da ake kira fitnatul qawliya, fitina ce ta magana wanda tana hura wuta, ta tada fitina, yaƙi ma ya tashi a tsakanin al'umma. Hiya talaffuzu bil kalimati sayyi'a allati tuaddi ila shajar aw al hurub. Wasu irin kalmomi ne da ake yin amfani da su musamman a irin wannan zamani. Musamman a irin wannan zamani za ga mutum bai damu da abin da yake rubutawa, kuma bai damu da abin da zai aika ma wasu mutane ba na kalmomi. Mana ya ce kalmomin za ka ga cewa ana yin su waɗanda suke kaiwa zuwa ga jayayya, kai wani lokacin masu hura wutar yaƙi. Shi yasa manzon Allah ya yi magana akan kowa ya riƙe harshensa. Ya ce innal abda la yatakallamu bil kalima min ridwanillah la yulqa laha balan yarfa'uhu Allahu biha darajat, wa innal abda la yatakallamu bil kalima min sukhutillah la yulqa laha bal yahwi biha fi jahannam. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi, yake cewa wani daga cikin mutane bawa zai yi magana da wata kalma, kalmar za ta samar da yardar Allah, ta kai shi inda duk baya tsammanin samun yardar Allah. Da ita Allah zai ɗaga darajarsa darajoji iri daban-daban. Akwai daga cikin mutane wanda yake magana da magana da kalmomin da suke fusata Ubangiji, wanda baya tsammanin za ta jawo masa musifa, amma za ta jefa shi a cikin jahannama. Akwai irin waɗannan waɗanda suke maganganu irin yadda suka ga dama. Nau'in fitina ce wani lokaci a magana. Magana take tada yaƙi, magana take tada wasu abubuwa. Fitina ta biyu daga cikin nau'o'in shine alfi'iliya, wadda ake yin ta a aikace. Malai ce kullu fi'ilin yu'addi ila ma'asiyatin fa huwa fitna. Dukkan wani aiki da zai kai zuwa ga saba ma Allah to sunansa fitina. Duk wani aiki da ɗan adam zai yi ya kai ga ɗan adam ya saba ma Allah, to wannan fitina ce. Shine kasratul fitan bainan nasi hatta la nakadu nahsiruha. Wato fitintunun da suke a tsakanin mutane har ma sai ya zamanto cewa ba za ka iya ma ƙididdige su ba, sai dai kawai wanda ta zo ka ganta shikenan, wanda baka ganta ba tana nan.
Ya ce nau'o'insu na fitintunu ɗin daban-daban. Akwai fitnatu adamu tauhid, fitina ce nan ma rashin ɗayanta Allah. Mutum ya rayu kamar yadda kafirai suka ƙi su ɗayanta Allah, suka ƙi su bauta ma Allah, kamar yadda kuma fitinar bidi'a take halakar da wasu. Ga abin da Allah ya shar'anta, amma bidi'arsa ta halakar da shi, saboda ba zai bi abin da Allah ɗin ya shar'anta ba, sai ya haɗa da wani. Ko fitinar shirka da Allah. Waɗannan fitinoni ne waɗanda su ne mafiya tsananin fitina daga cikin fitinonin da ake kallo. Na biyu ita ce fitnatul adu, fitinar maƙiyi. Ita ma fitina ce. Maƙiyinka ya zama ka sani ya ƙi ka, wannan babbar fitina ce. Ko dai ka tsaya kai masa adalci, ko kuma fitinarsa ta shafe ka, kai ma ka kauce. Fitina ce. Hiya bughdul insani biduni dhanbin. Haka kawai mutum sai ya ƙi ka babu zunubi. Haka sai ka samu mutane suna gaba da juna. Ka gama wani in an tambaye shi ce me maka ne, ce wallahi haka kawai, kawai ni dai ban san shi, haka kawai, haka kawai. Wai haka kawai fa da bakin sai yake faɗin haka kawai, babu dalili kenan. Bugudul insan biduni zambin, ka ƙi mutum ba tare da yayi laifi ba. Fa yu'zihi bid-darb, wani lokacin ka cutar da shi ta hanyar duka. Aw sijin, in kuma kana da matsayi ka sa a kulle shi, a kai shi gidan kurkuku. Aw nahbi amwali, ko kuma ka ƙwace masa dukiya. Aw itlafiha, ko ka sa duk kayansa ya zamanto ya lalace. Aw qazfil mar'il bari, ko kuma haka kawai mutum ne salihi, amma sai ka ƙago masa wani ƙazafi ka ɗora masa, ka ce ko yayi zina ko yayi wani abu na ka ci mutuncinsa, ka ɓata lamarinsa. Wannan yana faruwa a kafafen irin su Facebook, haka kawai ka yi rubutu ka ɓata wani mutum babu dalili. Aw tajassus ala umurihi khassa, ko kuma haka kawai ka sa ai ta bincike akan al'amarin mutum, ba abin da ya haɗa ka da shi, sai an yi bincike, ai ta bincike, wai sai an gano laifinsa. Awil shatmi, ko kuma haka kawai duk inda ka zauna ka zage shi, to ka gamu da fitina. Wannan duk nau'i ne na fitina. Awil fadhi, ko kai ƙoƙarin kunyatar da shi. Ubangiji ya hani a wannan a cikin suratul Ahzab, yake cewa wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa isman mubina. Waɗanda suke cutar da muminai maza ba tare da laifi ba, suke cutar da muminai mata ba tare da wani laifi ba, faqad ihtamalu buhtanan, wannan sun ɗauki kiran ƙarya a kansu, wa ithman, da zunubi kuma mubinan a bayyane. Wannan duk yana faruwa. Haka kawai mutum sai ya rubutu ya bata wani, saboda an samu wai wata kafa ko kafar zumunci ake cewa sada zumunci ne ko mene, ko kuma keta zumunci, wata dai irin kafa haka. Mutum baya tunani, kana zaune a ɗaki kake rubuta ƙazafi akan wani. Idan ka rubuta za ka sake shi, zai wuce gidanka, zai wuce anguwarku, zai wuce lokal ɗin kuma, zai wuce jiharku, zai wuce ma ƙasarku, zai shiga duniya. Yaya za ka yi da mutanen da suka yi comment akan wannan? Duk shaida suke bayarwa kai ka wannan ƙazafi, ya za ka yi da su? Yana faruwa ko? Haka yanzu mutum sai ya yi rubutu na sharri sai ya tura, kafin ajima sai ya ce maka mutum 500 sun yi comment. To su akan mai suka yi comment yanzu? Su ma za su ba da shaida. Duk abin da kai comment a kansa sai ka ba da shaida a kansa. Wannan babbar fitina ce, hanya ce ta cin mutuncin al'umma, ta cin mutuncin wasu bayan Allah, wanda kafa ce wanda ya kamata ka yi amfani da ita don sama ma kanka alheri, amma ba ka yi amfani da ita ba, sai ka yi amfani da ita ta hanyar sama ma kanka sharri, domin abin da kake rubutawa kenan. Fitina ta uku shine fitnatul mal, fitinar kuɗi. Kuɗi, fitinar kuɗi. Wa takunu fi jami'i ma yamlikuhu al-insanu min al-amwali, sawa'un min al-dhahab aw min al-fidda aw al-hars aw al-baha'im. Fitinar dukiya tana kasancewa ne cikin dukkan wani nau'in abin da ɗan adam ya mallaka na kuɗi, sai ya samu fitina a kanta. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ce zai jarraba kuɗi, kuma zai jarraba wanda ya ajiye kuɗi. Za ka samu jarrabawa, sawa'un wannan kuɗin na zinariya ne, ko kuɗi ne na azurfa, ko na dala, ko na amfanin gona, ko kuma na dabbobi. Allah ya ce cikin suratul Baqara aya 155, Zuwa 157. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Ubangiji ya ce wallahi zan gwada ku, zan jarrabe ku daga wani abu da ya shafi tsoro. Yanzu an ɗan samu sauƙi ko? Har ma yanzu inda wani zai zo ba a san shi ba nan, sai ya shigo ya zauna ba mai cewa ufa. Amma da da ne ba haka kawai in ka hangi mutum sai ka fara tsorita, ko da me ya taho, ko me zai faru, fitinar tsoro. Shi yasa Allah ya cire tsoro a aljanna don musifa ce. Wal ju'i, fitinar yunwa ko jarrabawar yunwa, Allah ya ce zan jarrabe ku da ita. Tauyewar kuɗi, yanzu kamar ƙasar nan tana fama da tauyewar kuɗi ko? Da gaske ne? Na? Da gaske ne ko? Tattalin arziki ya samu matsala. To, ka san kuwa mutane za su ɗanɗana kenan ko? Ko kuma ana ɗanɗanawa. Wal anfus, jarrabawa Allah ce zan jarabce ku da kawunan na ga dama an kawo yaƙe-yaƙe. Wa thamarat, haka nan 'ya'yan itace, shi ma Allah ya jarabci mutane ne. Yanzu 'ya'yan itacen na yawanci na aure ne ko? Amma da ai ba auren su ake ba, haka kawai Allah yake zubar da su. Wa bashiris sabiri, Allah ya ce ai albishir ga masu haƙuri, waɗanda idan musifa ta same su sukan ce daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Waɗannan akwai salatoti daga wajen Ubangiji da rahamarsa, kuma Allah ya ce su ne shiryayyu. Wannan fitinar kuɗi ke. A ƙarƙashin wannan fitinar kuɗi ne take samun mutane suke irin waɗannan abubuwan da suke ta aikata. Ta'addancin nan ya taso saboda a samu kuɗi ko don a kashe wani, a rasar da rayuka, ƙonar da dukiya, a rusa gidaje, a rusa abin da zai wa mutane amfani saboda wannan ta'addanci. Ƙarƙashinsa duk idan ka koma, yana komawa ne akan kwaɗayin dukiya. Na huɗu, fitnatul ahal, ita ce fitinar iyalanka, da matarka da 'ya'yanka duk sai su zame maka fitina. Ita kuma mala ya ce ita ma ta karkasu zuwa gida kashi uku. Na farko fitnatun nafs, shine fitinar ranka kai karan kanka, nafsul ammara. Ranka tana da yawan umarni kuma fitina ce ita ma a kanka. Sai in ka sa mata zikirullahi take iya komawa daidai. Ka bi Allah, ka bi wato ka karanta alkur'ani, ka yi zikirin Allah, ka bauta ma Allah, ka tankwasar da ran ta zamanto ta bi Allah. To shikenan sai ranka ta zamanto nafsul mutma'inna, rai ce nitsatsiya, kuma ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ko ba haka ba, nafsul ammara sai kana tuka mota, ita da kanta take cewa ka ga wata mota tana zuwa, sai ranka ta fara cewa ina ma ko kila za a yi karo. Rai ce take kai ka ga wannan fitina. Rai kana jirgin sama ka yi tsammanin za a yi hatsari, haka kawai ba ana tafiya, amma ranka kullum wannan abun take jawo ma kai bata cika tuno maka sauƙi ba. Shi yasa za ka ga rayukanmu suna jawo mutane musifa. Ma'ana saboda ɗan adam tunaninsa kullum ya za a yi wahala, bai cika tana duk rahamar Ubangiji da ya ce wasu a kulla shi, sai kaga ɗan adam ya fitar da ransa yana tuno ma kansa wani abu daban. Saboda haka kullum ranka kada ta tuno sharri. Abin da ya kamata ta rinka tunawa shine Allah ya mata baiwa, ya mata rahama, ya mata yalwata, kuma duk abin da ka nema ka ɗauka za ka samu. Ka rinjayar da wannan zaton. Saboda manzo Allah ya faɗa, Allah yana magana cikin hadisul qudsi yana cewa ana inda zanni abdi, ni ina nan a inda bawa na yake tsammani na. In kana tsammani na akan rahama, to rahama za ta samu ka. In kana da tsammanin Ubangiji kullum akan za ka samu, to zai baka. Amma in kullum kana tsammanin Ubangiji ba zai baka ba, to babun ba za ta rinka binka. Shi yasa wani ya kamu da ciwo, yana tsananin ciwo, sai manzo Allah ya zo ya tsaya akan sai gaishe shi, ya ce kai me kake zato ne ga Allah? Ya ce ina zaton rahamar Allah. Ya ce an tafi, kana cikin rahamar Ubangiji, ko yanzu ya karɓi ranka zai kai ka rahama, domin yana nan a inda kake zaton sa. To amma za ka ga yanzu da dama me yake faruwa? Za ga mutum kullum tunaninsa wahala. Shi yasa bakunan mu sun isa su kashe ƙasar, saboda kowa ya buɗe baki Baya tunanin alheri zai biyo. Abin da yake tunani kullum za a shiga bala'i. Bakunan ba sa iya furta alheri. To idan waɗannan bakuna haka suke, Allah kuma yana karɓan bakunan wasu, ya za a yi? Saboda baki a wajen wasu yana kamawa. Manzo Allah ne ya fito daga Madina ya zo Zulhulaifa za a tafi aikin haji. Wani sahabi ya tuɓe jikinsa ya dubi wata bishiya zai yi wanka, babu banɗaki haka. Wani da ya zo ya kalle shi ya ce, ma hadhihi al-bashariya, ya ce kai wannan kyan jiki, ya sayar da wani abu a ransa. Ya gan shi san ɓalele jikinsa da kyau. Take wannan sahabin ya faɗi sumamme, saboda yana da aibu, yana da kambun baka. Kafin a jima aka ga manzo Allah cewa wani fa ya faɗi sumamme, ya ce a ɗauko shi, me yake faruwa? Manzo Allah ya ce a kawo masa ruwa, aka kawo ruwa, yayi alwala, ya rage sauran ruwan, ya ba wannan mutumin ya sha, ya kwarara masa a jikinsa sai ya tashi. Ya ce me kuka ce a kansa? Wani sahabi ya ce to shi ne ya yi magana, ya ce to me yasa ɗayan ku idan ya kalli abu ba zai faɗi alheri ba? Duk abin da ya zo kar ka faɗi sharri, ka faɗi alheri a kansa, don kai baka sanya kake ba. Shi yasa za ka iya magana mummuna akan matarka kuma zai kama ta. Za ka iya mummunan magana akan 'ya'yanka kuma zai kama ta. Za ka iya magana akan dukiyarka kuma za ta lalace, saboda kai kanka baka san kanka ba. Yasa fitnatun nafs fitina ce babba, wanda idan ɗan adam ya ji kansa wani abu to ya ambaci alheri, ya faɗi alheri. Fitnatun nafs, kamar yadda ya faru ga Ayyuba alaihi salam a rashin lafiyansa, fa sabara, yayi haƙuri. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa Ayyuba izna da rabba, da Ayyuba lokacin da ya kirayi ubangijinsa ya ce anni masaniya durru, ciwo ya shafe ni, cewa ba zai warke ba ko me zai faru? Sai ya ce wa anta arhamur rahimin, Allah kai ne fiyayyen masu tausayi. Kaga kenan ƙaunar tausayin Allah yake. Da wannan Allah ya ce fastajabna lahu, da yayi maganar alheri ya ce ni ne mai rahama mai tausayi. Allah ya ce sai na amsa, fa kashafna ma bihi min dur, na yaye masa duk abin da ya dame shi na cuta. Kai ma haka ya kamata. Amma yanzu dan rashin lafiya same ka sai ka fara cewa to dai ba zan tashi ba. To wa ya gaya maka? Kuma in wani abu ya faru ka ce to kaza ne zai faru. Kullum kanka kake ma baki. Kullum yan ƙasar nan mafi rinjayen su baki suke yi ma ƙasar kawai. Wani ya buɗe baki ya ce Najeriya ba za ta gyaru ba. Wa ya gaya maka? Kai fatan alheri mana, ka ce Allah ya kawo gyaruwar. Wannan shine abin da ya kamata. Amma idan ka kasa mutanen ƙasar nan kashi 100, to 70 daga cikinsu abin da suke faɗi kenan. Kaɗan ne waɗanda su daga hannu su ce Allah ya sauke, kaɗan ne. To bakunan mun nan suna da matsala, suna jawo mana fitina iri daban-daban. Na biyu, fitnatul walad, ita ce fitinar ɗa wanda kai ka haife shi. Wa kad yubtala al mar'u fi waladi, ana jarabtan ɗan adam akan 'ya'yansa. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa innama amwalukum wa auladukum fitna, ai dukiyarku da 'ya'yanku fitina ce, wallahu indahu ajrun azim, a wajen Allah lada mai girma yake. Suratul Taghabun aya ta 15 Allah ya bayyana wannan. Kuma cewa a jarabce ka da ɗanka, walana fi qissati Nuhin alaihi salam kifayatun min al'ibar. Kissar Annabi Nuhu ta ishe mu abun lura. Annabi Nuhu yana da ɗa, amma ɗan bai yadda ya imani ba, ya zama fitina akan Annabi Nuhu alaihi salam. Da shi ake cutar da Annabi Nuhu da shi. Ai shi ma ga ɗansa nan yadda yake, har Allah ya kawo ruwa na halaka. Nuhu yana cewa irkab ma'ana, ka hau tare da mu. Yake cewa wato zai hau wancan dutsen, ya asimu ne min alma, wannan dutsen ya isa kun daga ruwa. Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amrillah, yau dai ba wani abun da zai iya tseratar da kai daga umarnin Allah, domin Allah ya yi ba ma ƙasa umarni ta cika duniya da ruwa kawai, saboda haka ba za ka tsira ba. Na gaba shine fitnatu zauja, fitinar matarka. Wasu 'ya'yansu suke zame musu fitina. Sai Allah ya baka 'ya'ya da yawa, ɗaya daga cikinsu sai ya zama fanɗararre, sauran duk nagari ne, amma wanda ka fi so fanɗararren kullum a nan za ka ƙare. Ko dan hajiya ta matsa a kansa shikenan dole sai an so shi. Da galibi fanɗararren yaro shi kake samu ake so a gida. Mai ɗa'ar sai ga shi dama ba a damu da shi ba, yana nan zaune.
Ba mai kula da shi. In ajiyar da wancan daɗi ne saboda musifarsa, kangarewarsa, a bashi jin daɗi, wannan kuma salihin yana nan sai sallah, amma dai ba za a kula da shi ba. To ka gamu da fitina. To haka nan fitnatu zawja wa takunu fi zawjati aidan, fitinar mace yana kasancewa a cikin matarka. Wa qad ibtuliya Nuhun wa Lut alaihim assalam. Allah ya jarabci Annabi Lut da Annabi Nuhu akan matansu. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين. Ubangiji ya ce na jarabi waɗannan da matansu. Fitnatul qaumiyya ta biyar kenan, fitinar mutane ita ce kabilanci, wanda shi ma kamar akwai element na wannan abun a ƙasar nan. Fitinar ɓangaranci, fitinar ƙabilanci. Wa hiya takunu baina qabilataini aw qaryataini aw dawlataini. Irin wannan fitinar tana iya faruwa a tsakanin kabila biyu, ko ya faru a tsakanin alƙarya guda biyu, ko ya faru a tsakanin ƙasa da ƙasa. Wannan shine ya fara da yaƙi tsakanin ƙabilar Aus da Khazraj, wanda kusan shekara 100 da wani abu aka yi ana wannan rigima, sai da musulunci ya bayyana, manzon Allah ya zamanto shine sanadiyar kashe wannan fitinar. So fitinar ƙabilanci wata aba ce wadda za ka ga hatta dukiyar ƙasa yana tafiya ga ɓangaranci, mulki yana tafiya ga ɓangaranci, al'amura duka suna tafiya da ɓangaranci. Shi ma wannan babbar fitina ce wanda yakan kawo yaƙi, yakan kawo al'amura munana a tsakanin al'umma. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umurci al'umma ta zamanto abu ɗaya, ta yi riko da littafin Allah kuma kada ta rarraba. Na shida ita ce fitnatu shahawat, sha'awa. Ita ma wannan fitina ce. Za a ga mutum yana da sha'awa, ba shi da hanyar biyan sha'awa. Saurayi ya yi karatu ko bai yi karatu ba, ya ƙi yin aiki, ba abin da yake tabukawa, kuma yana son mata, yana son gida mai kyau, yana son dungureriyar mota. To fa in ba ya sa ba, ɓarawo zai zama. Ko kuma haka kawai su tada gungu, wani ya ihu kawai ya ce mu ƙona can, sai a fara zanga-zanga. Duk waɗannan suna faruwa na fitintunu iri daban-daban. Fitinar sha'awa ce. Ya ga wani da mota, shi bai da ita. Ya ga wani da gida, shi bai da shi. Ya ga wani da mata, shi bai da shi. Ga su nan dai. Wa hiya ibtila'ul mar'i bi hubbil mal, shine a jarabci mutum da son kuɗi da son matsayi. Wa shahawatul farj, ya zama yana da sha'awar farjinsa amma ba inda zai sa shi. Wa fitnatul batan, shahawal batan, wato ita ce sha'awar ciki. Wa lulu'i bi zinatil hayatid dunya, wani lokacin kuma ya rudu, yana da sha'awar jin daɗi da adon duniya, yana son ya sa kaya masu kyau. Wa bin raqas, wani lokacin har da shiga gidan rawa, fitina ce. Bai da kokobo sai je ya kalli masu rawa. To in ba sa ban yana da wani bam zai tayar musu, sai za ka ji kawai wani abu ya tashi. Wa istima'il musiqa, kaga sha'awa ta sa mutum banda kiɗa ba abin da yake ji, ya cika kunnensa da kiɗa, wani lokacin da bala'in bol da wasanni da fina-finai. Duk haka za ka ga mutum ya jarabci kansa da sha'awa. Ai ta musu, wani lokacin hadda manya, hadda manya. Za ga mutum da hurhurarsa sai ya yi ihu, ya daga kafa ya buga. An tambaye shi me ya faru, ya ce an sha bol. Me kenan? Yana shekaru suke. Sha'awa ce take mai da ɗan adam haka. Na bakwai, fitnatu shubuha. Shubuha sai ta zamanto ita ma fitina. Kullum mutum ya zamanto yana hada tsakanin abubuwan da suke kusa da haram ko kuma haramun ne, amma yana kallon su ta wani irin fiska, ya ce ai wannan ba komai, sai ya fitinu da wannan. Ta wannan ɓangaren ya kwashi dukiyar da ba tasa ba, ya yi abin da bai dace ba da dukiya saboda shubuha ta shiga masa. Abu na takwas ita ce fitnatu salihai. Salihai da kansu Allah yana fitinansu, bayan Allah nagartattu Allah sai ya fitine su, tunda ya fitini annabawa. Bi qadril imanil ab yubtala fi dini, gwargwadon imanin mutum ake jarabtansa da shi. Fal anbiya qutilu, an kashe annabawa dan fitina. Wa jurihu, an musu rauni. Wa sujinu, wasu an kulle su a cikin gidan kurkuku. Wa quzifu, wasu annabawan an musu kazafi, irin su Annabi Musa alaihi salam. Wa sukhiru minhum, wasu an musu ba'a. Haka nan Wasu an kore su daga ƙasarsu, irin Annabi Musa sai da ya hijira, irin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya hijira. Annabi Musa sai da ya tafi Madiyan, mutanensa suka fitine shi. Annabi sai da ya bar Makka ya koma Madina saboda fitina. Wannan kuma imani ne yake jawo su. Waɗannan daga cikin fitintunu kaɗan kenan da za mu ambata. Wasa'ilu ish'alin naril fitna, abubuwan da suke jawo a kunna wutar fitina, su za mu ambata. Abubuwan da suke jawo suke kunna wutar fitina, babban abu na farko, lisan, harshe. Fallisanu silahun zu haddai, malamai suka ce shi harshe takobi ne mai kaifi biyu. Fa huwa khairu silahin wa wasilatun, wani lokacin shine mafi alherin makami kuma na kyautatuwar al'umma. Da shi ake ambatan Allah, da shi ake karanta Alkur'ani, da shi ake zikirullah, da shi ake da'awa, da shi ake kyautata abubuwa. Amma a wani lokacin wa sharru silahin fawqa al-ardi wa akhtaru wasilatun lil ifsad al-umma. Amma harshe wani lokacin shine mafi hatsari, shine makamin da yafi komai hatsari, kuma shine wasila mafi hatsari wajen bata al'umma da kawo mata rikici. Duk abin da ake wanci sai harshe ya faɗe shi, sannan hannu yake aikatawa. Sai fitnatul yad, shine wanda za a miƙa shi ya kashe ɗan adam. Za a amfani da shi wajen yanka ɗan adam, wajen soke ɗan adam, wajen kunna wuta, wajen tada bala'o'i. Na uku shine at-taqniyatil hadisa, abubuwan da suke faruwa a wannan zamani ko kuma abubuwan da suke na zamani, allati ju'ilatil alam qaryatan, wato abin da yake mai da duniya gaba ɗaya ta zamanto kamar ɗan ƙauye. Waya tana cikin wannan bala'i, wanda abin da take harbawa yanzu da abin da ake amfani da ita ta mai da duniya kawai kamar wani abu ne, ɗan ƙauye ne haka. Daga cikin abubuwan da suka taimaka mata akwai gidajen rediyo, su ma lokacin labarunsu yana tada fitina. Hakanan kuma akwai irin su TV, akwai su kafar intanet. Duk waɗannan wani lokaci suna daga cikin takniya waɗanda suke jawo bala'o'i iri daban-daban, su tada fitinar yaƙi kuma. Waɗannan duk suna daga ciki. Waɗannan suna daga cikin wato abin da ake kira wasa'il waɗanda suke tada fitina. To sai asbabul fitna, sabubban da suke sa a jawo fitina. Abu na farko malamai suka ce aljahal, jahilci. Jahilci yana daga cikin abin da yake jawowa wato ya tada fitina, abin da yake sabbaba fitina. Saboda faljahalu asasu da duk wata cuta da ka sani da za ta lalatar da ƙasa, ta lalatar da ɗan adam, to jahilci yana ciki. Kuma jahilci ya yi katutu a nan ƙasar, hususan arewaci, da duniyar da addini da duk abin da ka sani an jahilci shi. Mutum zai shekara 10 yana sallah amma bai san me yake ba, saboda jahilci. Ba zai tambaya ba kuma ba zai sani ba. Sannan haka ya jahilci rayuwarsa, ya jahilci rayuwar abin da yake tsukin da yake rayuwa. Na biyu daga cikin abin da yake sa wato abin nan yake sabbaba, yake jawo wannan at-ta'ammud, ganganci cikin al'amura. Ana ganganta wasu al'amura a cikin rayuwa. Mutum ya san wannan abun ba yiwuwa zai ba, amma zai yi ƙoƙarin, sai ya yi ƙoƙarin ya ganganta aiwatar da shi. Wani lokaci ta hatsarurruka da suke faruwa akan hanya, ganganci yake samar da su, gangancin mutane. Abu na uku da yake sabbaba fitina, annifa. Al'umma ta rayu tana munafukar al'umma ce, kowa munafurtar dan uwansa yake. Wanda yana haddasa fitina. Shi kuma munafiki ko tsakaninka ya shiga da matarka sai ya raba, ko tsakaninka da yayanka ya shiga sai ya raba, ko tsakaninka da mai gidanka ya shiga zai raba. Wannan yana cikin abin da yake sabbabar da fitina a bayan ƙasa. Na huɗu, ittiba'ul mutashabih, bin abin da yake mai rikitarwa. Ga abu a fili, mutane sai su je su yi wani abu daban. Ka bi hanyar da za ta zamanto dodar za ta iya dorar da kai, sai ka bi abin da yake mutashabih. Na biyar daga cikin sabuban tayar da fitina shine hubbur riyasa, Son jagoranci, son shugabanci yana sa a samu rigima. Na shida shine at-tashaddud, tsanani. Ko a addini ka zamanto matsananci mai tsananin zafin tsiya a addini ko akan harkar duniya. Duk inda tsanani ya shiga, to shikenan zai zamanto wannan tsananin sai ya haddasa da wannan, domin ba za ka yi haƙuri da kowa ba, ba za ka iya saurara ma kowa ba. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke jawo. Na shida shine alhadas, wato abin nan hasada, ita ce hasada tana jawo fitina. Wannan kuma ita ne ta fara jawo ta'addanci na farko akan yayan Annabi Adam alaihi salam, hasada ce. Na takwas shine attama, tsabar kwaɗayi. In Allah ya jarabce ka da kwaɗayin abu, to za a yi fitina da kai, za a yi ta rigima da kai, ba za ka haƙura ba. In mulki ne, za ka yi ta rigima da waɗanda suke kai. In mata ce, za a yi ta rigima. In kuɗi ne, za a yi ta rigima, tunda kana da kwaɗayi. Na tara shine at-tazkiru bil akhta'il madiya. Shi ma yana daga cikin abun haddasa fitina. Wai ka san asalin mutum, abubuwa sun wuce na kurakuran da ya yanzu sai ka zo kana gaya masa waɗannan abubuwa, to yana tada fitina. Wani abubuwa suna jawo rigingimu. Na 10, ashatmu aw at-ta'ni fil ansab, zagi da suka cikin kabilar mutum. Ka zo ka zagi kabila, ka ci mutuncinta, ka ɓata ta, ka faɗi abubuwa, shi ma yana jawo fitina a tsakanin ɓangarorin kabilun guda biyu. Abu na 11, al-ihtiqar, shine wulakanci. Ba wanda yake son ɗaukan wulakanci. Wulakanta wata kabila ko wulakanta wani mutum ko wulakanta wani abu yana jawo maka fitintunu irin daban-daban. To abu na ƙarshe da za mu yi magana shine turuqul wiqaya, me mafita? Mun dai zana fitintunu kuma mun yi maganganu da yawa. Menene mafita? A yanzu ne za mu ambata mafitar. Abubuwa ne kamar guda takwas a gurguje. Na farko, asabar. Malamai sun zaɓi haƙuri, yana ɗaya daga cikin abin da yake cire mutane daga dukkan wata fitina. In ka zage ni ne shiru, to ba za a yi faɗan ba. Ka zage ni na haƙura, ba za a yi faɗan ba. In ka cuce ni ne haƙura, ba za a yi faɗan ba. Duk abin da kai in dai na haƙura, to shikenan. Shi yasa malamai suka ce ma ra'aitu huliya tahalla biha al-mar'u fi hayatihi ba'da al-iman ajmala min as-sabr. Babu wani ado da mutum zai yi ado da shi a cikin rayuwarsa bayan imani, babu abin da ya kai haƙuri kyau. Duk yadda wani ya kai da za a yi rigima, in kai haƙuri ba abin da za a yi. Wa ma ra'aitu insanan a'azzu min as-sabir. Yace ban ga mutum da yafi buwaya ya gagari kowa ba kamar mutumin da ya cika haƙuri. Duk yadda ka kai da zagi, ba za a yi faɗan da shi ba saboda haƙurinsa. Liza dakara Allah ta'ala lissabirina ajran. Saboda haka Allah ya ajiye wa masu haƙuri wani irin lada wanda ba a san girmansa ba, sai Allah ne ya san iyakacinsa. Ya faɗa cikin suratul abin nan, suratul Zumar, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce ina cika ladan masu haƙuri ba lissafi. Wannan yana da ɗaya daga cikin matakin fita daga dukkan wata fitina a cikin rayuwa. Ɗaya kenan. Na biyu, at-ta'aniyu, shine nutsuwa da tunani da hango ƙarshen al'amura. Inna fi ta'aniyu salama. Malai a cikin wato nutsuwa da hange mai zurfin gaske, wannan yana daga cikin samar da zaman lafiya a cikin ƙasa. Wa fil ajalatin nadama, amma a cikin gaggawa akwai nadama. Waɗanda suka farar da wannan fitina gaggawa ce, sun gaggauta da sai sun kafa abin da suke son su kafa, shi yasa suka fito suka gagara kafawa kuma suka hana al'umma zaman lafiya saboda al'ajala. So wato nutsuwa tana daga cikin abin da take samar da abin da duk baka tsammani. Misali ɗaya ko biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama shekararsa 13 a Makka yana kira, amma duk da wannan yayi hijira ya koma Madina, amma akwai gumaka a cikin Ka'aba, ana kuma bauta musu. Da yayi gaggawa watakila da shi karan kansa ya rasa ransa da duk waɗanda suke bayansa. Amma da ya bi abun a hankali ya koma Madina, sai ya dawo ya ci nasara. Ya zo yaƙi, a ya zo aikin hajji, zai shigo garin Makka, Suka hana shi. Sahabbai ransu ya ɓaci, wasu hankalinsu ya tashi, sai a yi duk abin da za a yi. Annabi ya ce ku nutsu. Fa anzalallahu sakinata fi qulubil mu'minin. Allah ya saukar da nutsuwa a zakatan masu imani. Amma daga ƙarshe da annabi ya haƙuri, mai faru? Shekara da ta jiyo da ya dawo, sai ya cinye garin gaba ɗaya. Sarkin aka fara kama so. At-ta'aniyyu min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Nutsuwa akan al'amari, a hangi abu, yana daga cikin abin da yake ba da cin nasara, kuma yana daga cikin abin da yake taimakawa fita daga cikin fitina. Shi yasa Allah ya ce: ya allazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In wani ya zo da labari, ku yi bincike. Binciken shine nutsuwa, ka gano hanyar da duk za a bi a samar da yadda abubuwa suka kamata. Abu na uku wanda yake jawo mafita shine al'afu wa safa, yin afuwa da kawar da kai. Ai kuna gani wani lokacin akan yi musayan fursunonin yaƙi ba, kuma a yafe ma juna, sai yaƙin ya tsaya. Ana yin wannan. Wani yana daga cikin abin da yake fitar da mutane daga fitinar da suka shiga, a ce an musu afuwa, an yafe, a dawo.